Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. A ranar 9 ga Janairun shekara 1999 aka gudanar da zaɓen gwamnoni na farko a jamhuriya ta huɗu. Jam'iyyu uku ne suka fafata a zaɓukan da aka gudanar a jihohin Najeriya 36. An gudanar da zaɓe cikin lumana, amma an samu ƙarancin masu kada ƙuri'a kasancewar mutane da dama na ganin babu yadda za a yi sojoji su miƙa mulki ga farar hula salin alin. Bayan da aka gama tattara sakamako, jam'iyyar People's Democratic Party PDP ce ta yi rinjaye a jihohi 21. Jam'iyyar All People's Party APP ta zo ta biyu, inda ta samu nasara a jihohi 9, yayin da Alliance for Democracy AD ta zo ta ƙarshe da jihohi 6. Ɗan takarar PDP Orji Uzor Kalu ne ya yi nasara a jihar Abia. A jihar Adamawa ɗan takarar PDP Atiku Abubakar ne ya yi nasara, amma kafin rantsar da shi sai ɗan takarar shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya zaɓe shi ya zama mataimakinsa. Don haka aka rantsar da mataimakinsa Boni Haruna a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar. A Akwa Ibom ma PDP ce ta yi zarra, inda ɗan takararta Victor Attah ya zama gwamna. Haka ma abin ya kasance a Anambra, inda Chinwoke Mbadinuju na PDP ya zama gwamna. A jihar Bauchi ma Ahmad Adamu Mu'azu na PDP ne ya ciri tuta. A Bayelsa ma PDP ce, inda ɗan takararta Diepreye Solomon Peter Alamieyeseigha ya yi nasara. George Akume na PDP shine ya yi nasara a jihar Benue, amma a jihar Borno Mala Kachalla na APP ne ya yi nasara. A Cross River, Donald Duke na PDP shine ya zama gwamna. A jihar Delta ma kumawa aka yi, domin kuwa James Ibori na PDP ne ya yi nasara, sai kuma jihar Ebonyi, inda nan ma Sam Egwu na PDP ya lashe zaɓen. A jihar Edo, Lucky Igbinedion na PDP shine ya zo na ɗaya. Amma a jihar Ekiti, Niyi Adebayo na AD ne ya yi nasara. A jihar Enugu kuwa Chimaroke Nnamani na PDP ne ya yi zarra. Amma a jihar Gombe, APP ce ta yi nasara, inda Abubakar Habu Hashidu ya zamo gwamna. A jihar Imo, ɗan takarar PDP Achike Udenwa ne ya yi nasara, amma a jihar Jigawa, Saminu Turaki na APP ne ya yi zarra. A jihar Kaduna, Ahmad Makarfi na PDP ne ya samu nasara. Haka abin yake a jihar Kano, inda ɗan takarar PDP Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama gwamna. A jihar Katsina ma Umaru Musa Yar'adua na PDP ne ya yi nasara, amma a jihar Kebbi Adamu Aliero na APP ne ya ciri tuta. Haka ma a jihar Kogi, inda Abubakar Audu na APP ya yi nasara. A jihar Kwara ma APP ce ta yi nasara da ɗan takararta Muhammad Lawal, amma a jihar Legas ɗan takarar AD Bola Tinubu ne ya zama gwamna. A jihar Nasarawa Abdullahi Adamu na PDP ne ya yi nasara. A jihar Niger ma
Abdulkadir Kura na PDP ne ya yi gaba.
Sai kuma jihar Ogun, inda Segun Osoba na AD ya yi nasara. Haka labarin yake a jihar Ondo, inda Ade Farati na AD ya zama gwamna. A jihar Osun ma Bisi Akande na AD ne ya yi nasara. Haka ma a jihar Oyo, ɗan takarar AD Lam Adeshina ne ya yi zarra. Amma a jihar Plateau, Joshua Dariye na PDP ne ya yi nasara. A jihar Rivers ma PDP ce ta ciri tuta, inda ɗan takararta Peter Odili ya zama gwamna. Amma a jihar Sokoto, Attahiru Dalhatu Bafarawa na APP ne ya yi nasara. A jihar Taraba, Jolly Tanko Inyame na PDP ne ya ɗara sa'a. Amma a jihar Yobe, Bukar Abba Ibrahim na APP ne ya zama gwamna. Haka abin yake a jihar Zamfara, inda ɗan takarar APP Ahmad Sani ya yi nasara. Waɗannan mutane 36 su ne suka fara aiki a matsayin gwamnoni ƙarƙashin sabon tsarin mulkin Najeriya na 1999, kuma kawo yanzu biyu daga cikinsu sun zama shugaban ƙasa, marigayi Umar 'Yar'adua na Katsina da shugaba mai ci Bola Tinubu na Legas. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.